Akwai mutane da suka buƙaci mu yi tsokaci game da abin da ya faru daga jiya zuwa yau. Akwai wani pasto wanda ya shahara a kafan sadarwa wajen sukan musulunci da musulmai, wajen kausasan maganganu. Ka san shi wa'azi, ka zama malamin Kirista ba laifi ba ne, saboda akwai sa a zamanin manzo Allah. Sai dai su sukan mai da hankali ne wajen karantar da wa mabiyansu. So amma duk mutumin da ya sauka daga asalin layin da yake kai ya fi shiga wani layi, to Allah yakan nuna masa iyakansa. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ko a kafiran ma Allah yakan yi dilin da su gwargwadon wa, gwargwadon yadda suke atakin musulunci, gwargwadon yadda suke kin addininsa. So ina ji an ɗauki shekara wajen 2 ko 3 ne, mutumin nan aikinsa shine ƙoƙarin duk wani musulmi a duniya ya koma Kirista. Ƙoƙarinsa ya shiga ƙauyuka Fulani Fulanin na ya dawo da suwa Kiristoci. Ƙoƙarinsa shine ya nemo ƙarerai ya yada akan musulunci. Ƙarerayin da ya yada akan musulunci Allah kada ya san yawansu. Ba don kuma saboda ya hana mabiyansa fahimtarwa gaskiya. To shi yasa idan Allah ya baka dama dan ka fahimci gaskiya baka fahimta ba, to me yiwa wannan damar ita ce ta ƙarshe baka sani ba. A kwana biyu kwanakin baya akwai wani ana ce mishi Baban Chinedu, wani dan fim ne ko, ya fito da wasu ilimomi game da abin da hatta su ba su sani ba cikin littafansu. Ya yi jawabi, suka fito suka karyata shi, ce in suna ganin ƙarya ne to su zo a zauna ga shi ga su, ya buɗe musu a cikin littafin nasu, saboda a fitar da gaskiyan. In sun gane gaskiyan su karɓe ta. Suka yi kunnen uwar shegu bayan sun gane, kuma suka ƙi da a yi zaman. Sheikh Hussein Mabera, Allah ya saka masa da alheri, shi ma ya yi kira zuwa gare su. Shi wannan pastor din ya sha yin rubuce-rubuce a kansa, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya shahara shine sukan musulunci, sukan musulunci da yake yawan yi. To sai zamana wannan sukan da yake yana tada hankulan musulmi. Ba shi kawai ne pastor, akwai pastoci da yawa, amma galibin su suka yi focusing kan abin da zai zama karantarwa ne gaba, amma ba sa shiga sha'anin abin da ya shafi sukan musulunci ko ƙarerayi wa addinin musulunci. Amma shi hoha yake fitowa ya faɗa duk wani abin da zai zama ɗaukaka cewa musulunci ba za ka ji shi ba. Duk wanda zai soki musulunci to za ka gan shi tare da shi. To duk ya gama wa'annan sharrance sharrancen, to ya kama hanya ya tafi menene, Taraba ne ake cewa ko Makurdi, ya hatsari a hanya ya mutu. Kuma an ce a can ɗin ma, a wata majiyan da nake ji shine sai da ya takala Allah ma a can. Wasu maganganun an ce a cikin wa'azinsa ya a can wa'azinsa na ƙarshe da ya yi cewa in musulunci gaskiya ne to ya roƙi Allah wani mummuna abu ya same shi. A cikin postin ɗin da ya January, a January Allah ya mishi nuna mishi wani ishara ko zai gane. January, kaga January wata nawa muka samu? Wata 5 ko? To a cikin wani postin nashi ga abin da yake cewa, wato hango mishi aka yi abin da zai same shi ƙarshen rayuwarsa. Kuma ɗan uwan shi pastor ne ya gani, watakila ko a mafarki ya gani, sai ya ce gashi nan da kansa yake rufaga. Wanda ya faru, rubutun ya yi ta January 29. Ga abin da yake cewa, ya ce, "A pastor called me now and said he saw an accident in one of my mission trips." Ina ji haka ne ko? "According to the pastor, I should pray against the death by accident." Sai ce, "I will never die by accident." Ka ji reply din da ya yi. Sai quoting wani verse cikin Bible nasa, Psalm chapter, ina ji Psalm ne ko? Chapter 91 verse 16. God said he has satisfied me with long life, so, with long life. Sai ce, "So if you like, plan accident in the spiritual realm, kai realm, I will not die now until I preach Christ enough and be satisfied with long life in Jesus Christ, glorify name, amen." Sai ce, The devil will always plan against the children of God, but the hand of God will be upon us as gare wajen da ya dan rufe. To a taƙaice dai wannan shine dan saƙon a January nawa 29 wannan magana. Amma wannan abin da dan uwansa pastor ya gane mishi ya isa ya zama masa wa ishara, amma duk da haka ya ci gaba da tafiya akan batarsa. A kwanan nan wani mutum kamar wani mutum da ya zagi annabi, da ya ce "Who is prophet? Who is Annabi Muhammad?" Kun ga sai da ya kafa live, yana cikin live din mala'ika ya zara ransa, ya yi mummunan mutuwan da kowa ya tsorata. Wannan abin ya girgiza su, amma wannan aya ce Allah ya aje ko za su dawo su gyara, ko wasu su za su gane gaskiya. To shi ma yanzu da ya gama sharri wa musulunci, ya gama cin mutuncin musulunci, ba muna murna da mutuwan kowa ba ne, amma duk mutumin da baya son zama lafiya ana murna da mutuwansa. Misali ka ce dan ta'adda irin su Turji in ya mutu ba za ka yi murna ba? To haka ne mana, duk mutum da bai son zama lafiya in ya mutu ana murna. Yanzu na akwai maganar da ya sai da ya kai ga taba mutuncin manzala, shi wannan fasto din, a inda yake cewa a wasu maganganun nasa yake cewa Yesu ne mai rahama, in ka ji haushi ka je ka taso da annabinka a kabari. Lokacin da ya wannan post din sati 2 ne da ya wuce, sai na sharing din post din da ya screenshot, na ce ka kiyayi shiga layin manzo Allah, duk abin da za ka yi ka yi, amma kar ka tsallako wannan red line din. So dama shi red line din Ubangiji in ka tsallaka ba yana nufin sai masu imani ba ne za su ɗauki mataki. Dama Allah ya riga ya faɗa cikin Qur'ani, ina ji cikin suratul Ali Imran, da yake cewa qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ko suratul Tauba ne ko, wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi, Allah ya ce au bi aidina, fatarabbasu fa inna ma'akum minal mutarabbisin. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mu masu imani, wato mu mumunai kenan, musulmai, mu idan kaga musifa ta same mu to ɗayan biyu ne. Duk wanda zai mana fatan bala'i ya fada mana, to duk bala'in da ya fada mana babu faɗuwa a cikinta. Ɗayan biyu ne, ko dai na farko dai muna raye mu nasara akan kuma kai ku bango ya zama ba ku da bakin magana, ko kuma a'a sharrin da kuke fata ya same mu ya same mu, amma kuma shahada muka yi a wajen Allah, ko ku kashe mu, ko duk wani abin da kuke fata ya same mu ya same mu, wato duka dai nasara ce. To amma mu kuma fatan da muke muku fa, wana natarabbasu bikum, muna muku fatan bala'i ne ya same ku saboda kin ku ga addinin Allah. Ko dai Allah ya yi muku azaba da kanshi, ya kama ku da kanshi, ko kuma ya amfani da hannayenmu ka je ka tsokalo ɗuliyar dodo ka jingomo faɗan da za ta haɗiye ka da kai da ahalinka. To Allah ya ce to a nan a gaya musu ku jira, mu ma muna jira. To ba mun jira ba, a sadda yin an mun ce mishi ya jira ya gani. Mun faɗa mishi, na faɗa mai ya kai sau 10, na ce ka jira za ka gani. Duk abin da za ka yi wa musulunci ka jira, za ka mutu ka bar musulunci, kuma zai ci gaba da wa yaɗuwa cikin wannan. Shi yasa a lokacin da kafiran Badar suka mutu, an fahimta, da aka yi musu fata-fata, gawakinsu ga sunan a rijiya, manzo Allah ya leka gawakinsu ya ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, yanzu kun tadda alƙawarin da Allah ya muku kun gan shi yanzu ya zama gaskiya ko bai zama ba? Sai Sayyidina Umar ya taba manzo Allah ce ya Rasulullahi gawa ne suna jin maganan ka ne, ce sun ma fi ka jin abin da nake faɗa, domin abin da suka tarar din ya tabbata gaskiya ne. Ma'ana ka ƙaryata Allah to ka je ka tarar da Allah, ka ƙaryata manzan Allah za ka je ka tarar da manzan Allah shine yana dakon al'ummansa, kai kuma ka ƙaryata shi zai dakon ka. To saboda haka abin da muke kira zuwa ga ƴan uwanmu Kiristoci, wato ina nufin ƴan uwanmu na ƙasa ba ƴan uwanmu na addini ba. Dole sai da classifying ko, tunda akwai ƴan uwanmu ne na yanki ne ko, yawa ba ƴan uwanmu na addini ba. Gwamma a ɗan aikata ai wannan nashi, ai tafsirinsa da tafsirinsa, yawa ka san muna kiyaye ɓangaren aqida. Wa'annan abubuwan da muke faɗa game da hakikanin gaskiyan addinin musulunci, ku ƙara nazari a kansa. Wasu kiristoci suna yawan jihun maganganu da saƙonni, ni na tsani addinin kiristanci ba na son. To.
To ni ina da Kiristoci da yawa da sun fahimce ni, kai ne baka sani ba, kuma ban taba cewa su musulunta ba. To na bar su ne su musulunta bisa ra'ayinsu. Daga cikin su akwai masu kira na su mun tambaya game da addini, kuma in ba su ansa. Kai akwai jiya ma wani da muka tattaunawa da shi jiya, abdar da abin na faruwa, shi Kirista ne kuma mabiyin shafi, mabiyin duk karatun nan da ake, ya ce duka yana bi, kuma yana zaune a Lagos. Shi kira na ya ce yana buƙatar nan ba na wai ya ga wata mata da bata da lafiya, wata musulma, ana ta yada hotonta bata da lafiya. Shi ne yake so ya ba da gudunmawan shi, amma yana so in bincika mashi hakikanin, dan wasu akwai masu gogewa su saka account number nasu. Yana so ya ba da gudunmawan shi, kuma Kirista ne, Kirista ne. To kowaye kai nazari a hakikanin gaskiyar da muke fara, sai a ce kai malam wa'azinka ba irin na malam wane ba ne, shi yana yaban mu, shi yana nace baya son ku ne da gaskiya. Ni din da nake kuke jin haushi, nike son ku, ko ba haka ba? Nike son ku. Akwai wani ma da ya turo min message ɗazun nan, ina dab da zan fito, shi ma shi ya ce wallahi malam ni dai, ya tsorata ne shi ma, ya ce ni dai bana Kirista, bana addinin Kiristanci, bana yin na Musulunci, amma ina so zan maka wasu tambayoyi, na gane gaskiya a tsayin da zan. To na ce ba matsala. To ina ta jiran shi ya turo saƙon, bai turo ba, amma dai shi dai ya ce shi bai cikin Kiristanci, bai cikin wa Musulunci, amma yana so zai mun tambayoyi, yana so ya fahimci wasu abubuwa. In ya fahimci nan dai tabbas zan to yana an bai fahimta ba shi kenan. To amma a taƙaice dai duk abin da kake ciki a kai, Allah ba zai gushe ba yana nuna ayoyinsa. Sanurihim ayatina, sai ce me? Fil afaqi, sai ce wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sarari hatta a karan kansu, har sai ya bayyana cewa Allah gaskiya ne. Haka duk abin da ake gaya musu a Bible ɗinsu an karanta ya fi so shurin masaki, ya fa yadda ya san abin da yake ƙarya ne, amma haka ya ci gaba da taho da neman girma, ya yi tsammanin rayuwa za ta ɗore. Ba za ta ɗore ba. Baka san a wace irin gaba za ka karɓi kiran Allah ba. Abin ya ba su mamaki, su yi tsammanin ba zai mutu ba, ko ya yi tsammanin ba zai haɗu da Allah ba. To wanda ita ce mafi munin haɗuwa da Allah, ka mutu ka koma gare shi kana kafiri. To saboda haka mu akwai Kiristocin da muna zama lafiya da su, kuma in sun mutu ba za mu musu irin wannan, an fahimta ai. Duk Kiristan da ana zama lafiya da shi, mun san kalmomin da za mu faɗa na zaman lafiya a kansa. Amma duk mutumin da ya takali annabinmu, ya taki, ya zagi Allah, ya zagi addini, ya wa addini sharrance sharrance, wallahi ba wata tattausan magana za mu yi a kansa. Haka in mun zo gaskiya za mu faɗa da duk irin ƙarfin muryar da muke da shi a kansa. Amma duk mutumin da muke zama lafiya da shi, mu muna da Kiristoci da muna zama lafiya, muna mu'amala da su, mun san irin lafazan nan, ko arna ba ma ce musu, ko kalman arne ba ma kira su, sai da mu kira shi da sunan da yake so, saboda kasantuwar shi ya yadda a zauna lafiya, ya yarda a yi mu'amala. An bayanci abin da kyau. Abu na biyu shine dama ba za ka rasa munafukan da za su yi jaja ba cikin musulmi. Mutum ya zagi Allah, ya yi wa annabi shagube, maganganu marasa daɗi kan annabi, a waye gari a samu musulmi ya fito yana yin jaje. An fahimta? Ya fito yana yin jaje, ko yana aika saƙon gaisuwa. Ba irin wa'innan mutanen ake aika wa saƙon gaisuwa ba. An bayanci abin da kyau? Saboda na ga wani tsohon sanata, kuma na san saƙonmu zai isa zuwa gare shi. Wani tsohon sanata, wallahi ina da tabbacin sadda Dr. Idris ya rasu, Allah ya ji kansa, ban yi tsammanin tsohon sanatan nan ya mana ta'aziyya ba. Ban yi tsammanin tsohon sanatan nan ya mana ta'aziyya ba. Ni dai ban gani ba, ko da yayi ni dai ban gani ba. Amma mutumin nan yana mutuwa har yana wani big loss. Kai tsohon sanata, Allah ya hana ka duk matsayin da kake nema a duniya. Wannan ita ce addu'ar mu gare ka, saboda dama shi tuntunin mun mai maki, mutum ne wanda baya kishin addininsa, mutum ne wanda mun sha jin lafazansa tun lokacin da ake batanci wa annabi. Mun san ya san da shi muke, ya sani, kuma mun ga rubutunsa. Kuma a haka kake so ka zama gwamnan Kaduna? Kaduna ai ta masu kishin addini ne. A haka kake so a zaɓe ka don ka ƙara komawa Senate? Ya yi batan makatantan ba gwamnan, Ba sanata, sai tarin gashi. Kuma haka zai kare. In dai wannan ita ce manufarka, mutum ya taba Allah bai dame ka ba, yau addinin ka sharri. Kuma wannan condolence ɗin da ka tura ya nuna kana ganin activities nasa, ka ma san shi, ka ma san shi. Wannan ita ce aƙida ka, shine kake fatan mu ka zama wakilin mu a majalisa, ko ka zo ka shugabance mu a Kaduna, ko ka fito wani matsayi al'umman musulmi masoya annabi su zaɓe ka. Ka je wa'innan dai da kake yi don su ɗin su zaɓe ka, in za su zaɓe ka. Wannan saƙonmu ne zuwa gare shi. Ya daɗe yana abubuwan da yake bata wa musulmai rai. Dama Allah ya ce wato da sannu za ka ga wasu daga cikinsu yusari'una fihim yaquluna naksha an tusibana da'ira. Suna kutsa a cikin arna, suna yin duk abin da zai sa su gamsar da su, wai saboda kawai suna tsoron kar a jefe su da mummunan magana, a ce su suna da tsananin aƙida. To wai ma wa ya saka ga ya soɗi, me ya alaƙa ka da shi? Duk abin da kake nema na siyasa bai kai abin da ya shafi mutuncin addininka da annabinka ba. Amma mutum ya irin wannan gatsali ga annabi, ya ce a taso annabi daga kabari, ya zagi Allah, posts ɗinsa akan Allah, zagin Allah da manzansa ba za su irgu ba. Amma kaga musulmi yana cewa wai yana aikawa. To Allah dama ya gaya mana tun cikin Qur'ani, kafin ku yi magana Allah ya gaya mana waye. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina. Me yasa akwai inda aya da Allah ya kira su ma da ƴan uwansu. Da kan kaji mun ce ƴan uwansu, to su Allah yake nufi. To saboda haka muna fata Allah ya shiryar da mu, muna fata Allah ya shiryar da mu. Sauran fastoci masu sharri irin su Daniel wanda yake wa kansa lakabi da Muhammad Muhammad ko da ire-irensa. Kaji wai pastor, kaji wani bala'i, wai pastor Muhammad ko da bala'i, saboda ko yaudara fa. Da ire-irensu wanda suna nan a social media da ma wanda ba sa social media, duk na san za ku ga sakona. Wanda ishara ce gare ku, ku kun san abin da kuke ƙarya ne, kun sani, wallahi kun sani. In kuma kun ce gaskiya ne, me yasa ba za ku yarda a zauna a gaya muku ba, ko ku faɗa mana cewa gaskiya ne? Haka ko dai ku dawo ga Allah, ko kuma irin abin da ya same shi ko kacin kacinsa ko ma zai same ku. Ba wanda ya fi ƙarfin mutuwa. Dama waye zai dawo a duniya? Ba wanda zai dawama a duniya. To dama amma abin da muke faɗa shine, shi mujrimi in ya mutu, ko da ba za a dawama a duniya ba, ana jin daɗin mutuwarsa. Dama mutuwa ko dai ka huta ne ko a huta da kai, ko ba haka ba? Ko dai ka je ka huta, ko kuma in ka mutu an huta da kai. To a dai media ba wanda yake wa addini sharri irinsa, babu kamansa. Dan wani yaƙi yake so ya hada a Kaduna, wani yaƙi yake so ya hada can, ya ce an yi kaza, an yi kaza. Ka duba kwanan nan abin da suka yada kan wannan yarinyar. Yanzu wannan ba so ya suka da yaƙi ba, wai wata yarinya wai a Zamfara, wai ta bar musulunci, gwamnatin Zamfara ta yanke mata hukuncin kisa. Wanda ta fara fa yada wannan masifa shi da Sahara Report, Allah ya tsine musu albarka. Labarin nan yayi going round on social media. Yarinyar ma kawai in gaya maka, ashe ba 'yan Najeriya ba ce. Gwamnatin Zamfara dai bata san inda abin ya faru ba, kuma bai wani abu makamancin wannan bai faru ba, amma suka dinga yada haka na sai da aka ce ta yi magana. Wai yarinyar yanzu ya kamata a je a ceto ta, tana nan a Zamfara an yanke mata hukuncin kisa saboda ta bar musulunci ta koma kiristanci. Yarinyar nan ta ga abu yayi yawo social media, tana ma ƙasar America ne ko ba 'yan Najeriya ba ce, ba ma ta taɓa zuwa Najeriya ba. Asalinta kuma Kirista ce, kuma ta musulunta, har yanzu musulma ce. Ta fito ta magana, tana ta maganganu. Da muka fito muka yi jawabi, sai suka ce wai ba ita bace, AL ne muka saka, amma tana nan a Zamfara ana so a yanke hukuncin kisa. Kuma daga cikin wayanda suka yada wani akwai azzaman zaman din. Yanzu post ɗinsa da yayi na ƙarshe da zai tafi wannan makodin, ya ce ya lissafo wasu sunaye, ya ce wai "No space for Allah, no space for Muhammad, no space for kaza." Duk ya lissafa su, ya gama duk jawabansa ya tafi. Kuma ka san wani abu, sai Allah ya bashi wata dama ta ƙarshe, sai ya watsi da ita. A sadda kila yana ga yana hanya ne, akwai wani dan matashi haka yana dan wa'azi haka a social media, sun samu lambarsa. A ranar da abin zai faru da shi suka kira shi, an fara ta za a tattauna. Naga sun saki tattauna, suna kira shi, wayar shi tana daukewa.
Suna tattauna yadda za a fahimci gaskiya. A shi dama ta ƙarshe Allah yake ba shi. Daga ƙarshe ma suka ta neman namban shi ba su samu ba, suna kan live din. To wataƙila ma kila suna kan live ne accident ne ya faru da shi. To a taƙaice dai wannan da yana daga cikin wannan wa'azi ne, ba wai ga su kafirai ko kiristoci kare ba, har ga mu musulmi. Ma'ana duk damar da Allah ya baka ka bauta masa, ka bauta masa, dan baka san a wace gaba kake ba. Duk wani abin da ka sani na abin da ya shafi gaskiya, yi ƙoƙari ka tabbaka. Abubuwan da ka sani ba kyau ka bari, domin wannan aya ce karar Allah yake nuna mana. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya samu wange lafiya. Sauran kiristoci da basu gane ba, Allah ka ganar da su. Wala muna da su da yawa. Kuna ganin kaman kiyaya ce, ba kiyaya bace. Akan me zan ka to me ka tare mu? Ba abin da ka tare mu. Magana ce kai ta gaskiya. In mun zo mu karanta aya, mu karanta hadisi. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka mutu akan wannan tauhidin. Kuma wannan Bible ma ya confirm haka, Old Testament, New Testament duk sun confirm haka. Da wanda baya karatu. To muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Wannan ƙasa namu Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka amintar da mu. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.